Mu a jihar Katsina babu abin da jam'iyyar PDP ke yi sai raba kan ibin 'ya'yanta na cikinta wanda ke cikinta. Alal misali, in baka cikin wani clique, watan ta koma kamar ƙungiyar asiri. In baka cikin wata ƙungiya, in kai ba yaron wane ba ne, ko ɗan uwan wane, ko ƙanan wane, ko ɗan uwan matan wane, ko baka yarda ka riƙa ɗaukar takalmin wane ba, ko kana nuna shi ubangiji ne, ko shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, to duk mutuncinka, duk darajarka, duk takamaka, duk yadda ka isa, duk saninka, duk basirarka, duk abin da Allah ya maka, ko na kuɗi ne ko na mine ne, wallahi ba ya da kai. Da gaske ne na ba da takardata ga shugaban jam'iyya na mazaɓa cewa ina ba da haƙurin cewa a zaman da nake yanzu ba za ni iya ci gaba da irin a dambarwa da abubuwan da ke tafiya a cikin jam'iyyar PDP ba. Kuma a cikin takardar da na ba da mai shafi 7, na yi ƙoƙari in ba da dalilai na wajen dalili 10 wanda suka sa na ce lokaci yayi da za mu yi haƙuri mu bar abubuwan da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP saboda a waɗannan dalilai guda 10. A cikinsu zan faɗi guda biyu wanda ke ganin su ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, lokacin da aka kafa jam'iyyar PDP, jam'iyyun da suka haɗu suka yadda su yi jam'iyyar PDP a Najeriya, ina wurin. A August 1998 a wata hotel da Abuja da ake ce ma Sheraton Hotel and Towers. A yanzu hall ɗin da aka zanna aka yi wannan abun sunan shi Ladi Kwali Hall. Ina wurin lokacin da aka sa hannu aka yadda da cewa akwai memorandum of formation, watan yarjejeniya aka yi ta haɗin kai da za a yi jam'iyyar PDP. Preamble na memorandum ɗin gaba ɗaya, dukkan wa'annan abubuwan da aka lissafa guda 9 na preamble ɗin memorandum ɗin, yanzu jam'iyyar PDP ta jihar Katsina dai akalla wadda na sani sosai ciki ba ta da consideration, ba ta ɗauki wannan preamble na memorandum ɗin guda 9 da muhimmanci ba, ba a kulawa da su. So ainihin tushen dalilin kafa jam'iyyar PDP wanda ya sa mutane suka zama committed to it, ta jam'iyyar PDP, yanzu babu shi a jam'iyyar PDP ta jihar Katsina. A lokacin da aka kai takarda ta INEC ta ƙoƙarin a sa ma jam'iyyar PDP ta sa suna, na je wurin, ba abin na shiga cikin INEC din ba da ni da mutane da dama, amma wa'anda suka shiga daga baya mun gansu a talabijin, mun ji kuma irin maganganun da suka yi, dalilin da yasa aka yi forming jam'iyyar PDP. Hakanan lokacin da aka yi convention, first convention din jam'iyyar PDP a Jos, ina wurin, na san dalilin da manya-manyan mutane waɗanda suka haɗu, shugabannin Najeriya, suka ce yadda cewa a kafa jam'iyyar PDP domin ta zama mi tsintsiya maɗaurin ki guda, ta ɗinke jama'a, yadda duk haɗin kan jama'a yake rarrabuwa a Najeriya a lokacin, because lokacin mulkin soja Najeriya ta ƙoƙarin ma ta wargaje ta tushe. So wannan dalilan da suka sa aka kafa jam'iyyar PDP domin ta ɗinke al'umma, sai na ga yanzu a zaman da muke yanzu mu a jihar Katsina babu abin da jam'iyyar PDP ke yi sai raba kan ibin 'ya'yanta na cikinta wanda ke cikinta. Alal misali, in baka cikin wani clique, watan ta koma kamar ƙungiyar asiri. In baka cikin wata ƙungiya, in kai ba yaron wane ba ne, ko ɗan uwan wane, ko ƙanan wane, ko ɗan uwan matan wane, ko baka yarda ka riƙa ɗaukar takalmin wane ba, ko kana nuna shi ubangiji ne, ko shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, to duk mutuncinka, duk darajarka, duk takamaka, duk yadda ka isa, duk saninka, duk basirarka, duk abin da Allah ya maka, ko na kuɗi ne ko na mine ne, wallahi ba ya da kai. So kaga wancan abin dalilin da ya sa aka kafa jam'iyyar PDP, wanda shi ne dalili, sai ya komo yanzu wancan abin wanda Najeriya take akan shi, sai ya komo yanzu akan jam'iyyar PDP. Wargaje ake, ba a san mutane sai ka zama kana ɗaya daga cikin waɗanda dolenka sai ka riƙa bauta ma wani in court, sai ka riƙa nuna kai dole sai wani. Ni kuma na ce, na faɗa, na fi ƙara gaban kowa, yes, ina da mai gida na siyasa. Mai gida na siyasa Malam Umar Musa Yar'adua ya rasu, amma na yarda da shugabanci, amma ban yarda in zama ba gidaje ba, ban yarda in take bi ina na yi ƙoƙarin ma in yi, zuciya ta ma ta kasa yi.
To duk na faɗi dalilai da yadda dama a wannan abubuwan. Wani dalilin kuma shine dambarwar da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP. Misali, dambarwar kuɗi, ana ta nemi tambayana ko kwanan nan an sayi famafaman PDP na takam na local government elections, ba wanda ya sai da aka yi da kuɗin. Wannan dambaro kenan. Sai ƙarin wani abu ya zo ya kawo kwanan nan, faɗa ake da wuƙaƙe ta neman mulki. Mutanen cikin jam'iyyar faɗa suke da wuƙaƙe neman mulki. So ba mutane ake ƙoƙarin a yi mawa ba, kawai nema ake a yi mulki. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai na. Kamar yadda na faɗi a takardar na rubuta, na faɗi dalilai guda 10, kuma wanda ke da sha'awa yana iya zuwa ya duba wannan takardai ya ga dalilan da abin da ke cikin wannan takardai.
Za su so su san ina kuma ka dosa, wace jam'iyya, tunda dai dole ba a takara sai a ƙarƙashin jam'iyya.
To alhamdulillah, ni dai tsakaina da Allah, abin da yasa nake siyasa don in kawo ci gaba, don in taimaki al'umma, in fidda al'umma daga cikin ƙangin da take. Kuma tun da na zo zan na Katsina, babu abin da nake yi sai tunanin yadda zan yi wannan abin. Cikin hukuncin Allah, ni na san in Allah bai bani dama ba, to Allah bai bani dama ba. Gani na, ni a gani na, Allah bai tashi gyara Katsina ba a wannan lokacin, kila sai wani lokacin zai kawo wani wanda zai gyara jihar Katsina. Kuma a gani na, ni a rayuwata komai ina yin ta ne cikin tsari, cikin hukuncin Allah. Ina bin wannan tsarin ɗaya bayan ɗaya. In na kai wasu shekaru na rayuwa, to ni ba ruwana da siyasa kuma, sai dai in koma gefe guda in ba da shawarwari. Shi yasa na ga jam'iyyata ta jam'iyyar PDP wadda nake cikin ta da ta zama ba jam'iyyar PDP da na sani ba, ni ta koma wani abu daban. Yasa na san ba ni iya yin gyaran da nake so in yi a jihar Katsina a cikinta. So sai na fita domin in zanna in ɗauki in yi nazarin lokacin da ya kamata in yi da kuma abin da ya kamata in yi a nan gaba. So cikin hukuncin Ubangiji, in Allah ya sa ina da damar in yi wani abu na gyara, na taimakon al'umma, zan yi shi ko ta wace jam'iyya ce. In kuma Allah bai bani wannan ikon ba, shi kenan. Amma can dai na san ni bani da wata abin da zan iya yi a can in gyara domin in taimaki al'umma. To kuma ba na so in zama ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka aka ɓata rayuwar al'umma. Wannan shine babban, wannan shine
Yanzu kenan babu magana koma wata jam'iyya yanzu?
A na ce maka in Allah ya kawo lokaci za ku ji. Yes.